Assalamu alaikum warahmatullahi. Barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, za mu yi wa 'yan uwa bayani ne akan launching da aka yi na Terra Luna version 2.0 da kuma exchange ɗin da za mu siya, insha Allah. Kamar yadda na faɗa, wannan Luna version 2.0 sun yi launching nashi a yau 28 ga watan May 2022 da misalin ƙarfe 6 UTC time, wato ƙarfe 7 na agogon Najeriya kenan, wanda yanzu haka za a fara trading na wannan coin, wato Luna, sabon Luna kenan, version 2.0, wanda suka sami shi suna Luna. Sannan kuma kamar yadda na faɗa cewa akwai available exchanges da yanzu haka za su yi supporting wannan project kuma za su yi listing nashi. Waɗannan exchanges sun haɗa da Binance, MEXC, KuCoin, LBank, Bybit, Bitget, Gate.io, FTX, Bitnex, Phoenix Finance, Huobi da sauransu. Sa'an nan muna recommending sayan wannan Luna 2.0 a MEXC, ba don komai ba sai dan ba tare da KYC ba za ka iya sayan wannan token, ka sayar kuma ka cire kuɗinka. Kuma wannan exchange ce da take supporting wannan project na Luna 2.0. Idan ban manta ba, akwai labari da aka fitar wanda suka faɗi cewa tsohon Luna za su ke sayansa suna burning ɗin shi da duk transaction charges da za a yi na Luna. To wannan exchange ana recommending ɗinta mutum ya yi amfani da ita wurin sayan wannan Luna 2.0, idan dai yana da ra'ayi na sayan Luna 2.0 kenan. Kamar yadda muke gani a cikin wannan rubutu din, insha Allah a description na wannan bidiyo ma za mu sanya wannan link, wanda idan ka yi clicking din shi direct zai kai ka zuwa inda za ka yi rijista da ita wannan exchange. Idan ka yi clicking ya buɗe maka, za ka ga wurin da za ka shigar da email address naka. Let's say misali yanzu ina so in yi da wannan email din. To da zaran ka shigar da wannan email din, za ka ga sun ce ma "get code". Saboda haka sai ka tura wannan code din. Idan ka tura, akwai verification da za ka yi. Wannan verification din za su nuno maka cewa ka yi selecting waɗannan icons din da ka gani a nan wurin ne. Muka duba wannan icon din, gashi nan ƙararrawa ce, sannan gurin wannan alamun setting gashi nan. Saboda haka zan yi selecting na farko, gashi one, then wannan shine na biyu, sai in yi selecting din shi, dan sai ka ce okay. Saboda haka da zaran ka yi wannan verification, za su tura maka ita wannan code, gashi nan "send successful". Saboda haka sai ka je ka duba cikin email naka. Idan email din yana kan wayanka, za ka je ka duba shi. In yana kan wata waya, gashi idan muka duba ta notification ma sun turo, gashi nan code ɗin da suka turo shine 029785, 029785. Saboda haka sai ka shigar 029785, ya danganta da code ɗin da aka turo maka. Saboda haka da zaran ka shigar, sai ka yi accepting wannan terms and condition ɗin nasu, sai ka ce next. Kana cewa next, za su ce ka yi selecting wannan password kake so ka saka. Saboda haka zan sanya mana misali na irin password ɗin da za mu yi amfani da shi a wannan wuri, insha Allah. Kamar yadda na faɗa mana, ana buƙatar ka shigar da strong password. Wannan strong password ɗin za su zama akwai capital letter a cikinta, akwai small letters, sannan kuma akwai nambobi, akwai special character. A misali, idan sunanka misali Musa, za ka iya sa Musa@123 ko @Musa123, amma M ɗin farko ka yi capital letter, ko ta tsakiya ka yi capital letter, ko alphabet ɗin ƙarshe ka yi capital letter, yanda dai za ta zama strong. Saboda haka da zaran ka shigar, za ka ganin sun sa ma strong password, sai ka ce sign up. Saboda haka kana clicking wurin sign up, gashi nan za su ce ma "register successful". Saboda haka ka yi register successfully. Yanzu haka za ka iya shiga cikin exchange ɗinka ka fara trading. Idan muka duba, za mu ga bayanan ka nan ya riga da ya shigo cewa is verified. Duk da kamar yadda na faɗa mana, baka buƙatar sai ka yi KYC kafin ka fara trading a ita wannan exchange, amma za ka iya zuwa ka yi KYC ɗin daga baya, insha Allah. Domin gudun delay ne yasa wannan exchange suka sauƙaƙa wannan al'amari. Zaka iya trading idan ka shigo wurin trade a cikin wannan exchange. Misali gashi trade, kana zuwa idan ka yi searching Luna, misali idan muka zo nan wurin muka shiga wurin search muka sa Luna, gashi zamu ga Luna. Saboda haka muna taɓa kan Luna, za mu ga gashi ba a fara trading din shi ba. Idan ka yi clicking nan, za ka ga gashi Luna USDT, gashi nan za a yi starting trading din shi yau da misalin ƙarfe 10:59, wato dai kamar ƙarfe 11 kenan a agogon Najeriya. Yanzu saura minti 33 kenan a fara trading nashi wannan Luna UST. Wannan shine yadda za mu yi rijista da ita wannan exchange. Sannan kuma sai bayani akan tsohon Luna. Wannan tsohon Luna, bayani akan shi yana da matukar yawa. Insha Allah, don kada bidiyo din yayi tsayi, a next video din mu zamu zo da mutane bayani akan tsohon Luna, wanda yanzu haka ana ci gaba da trading din shi a sauran exchanges, amma an canza mishi suna zuwa Luna C, wato Luna Classic. Zamu gan shi a cikin exchanges da dama. Zaka iya clicking wannan link kamar yadda muka yi providing, zaka iya zuwa ka gan shi.
Za ka gan su a cikin exchanges sama da guda 90 da wani abu ana ci gaba da trading na wannan tsohon Luna. Amma wannan sabon Luna shine muke da hope akan shi, kamar yadda zamu zo da 'yan uwa bayanai akan nasarar da muke sa rai ko kuma rashin nasara a cikin tafiya ta wannan sabon Luna ba da jimawa ba insha Allah. Ga wanda suke sababbi ne a cikin wannan channel namu mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora.